Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar NNPP, ya bayyana cewa gadar zare aka shirya masa a Kaduna a yayin taron dattijan Arewa da suka yi a kan masu neman takarar shugabancin ƙasa a kakar zaɓe mai zuwa. Sai ku biyo mu don jin wace irin gadar zare ce aka shirya wa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwason. Assalamu alaikum warahmatullahi, ku danna mana subscribing da liking, mun gode. Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwason ya bayyana wa gidan talabijin da rediyo na BBC haka ne a yayin da suke masa tambayar dalilin da isa bai halarci taron ba. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce gadar zare ce kawai aka shirya mai, ta yanda idan kowa ya faɗi muradinsa da yake so yi wa yankin Arewa, sai su fitar da wani su ce wannan shi ifi cancanta da a zaɓa. Dama can suna da wanda suka yi da ɗan takararsu da za su faɗa. Ya kuma ce a yanzu ba zai ba da satar amsa ga ragowar 'yan takarkarun ba a game da yadda yake tsara shirin kamfen ɗinsa. Ya ce jira ike kowannensu ya gama yin tsarinsa, su suka san tsarin yadda ake a wajen cin zaɓe. Wannan kalamai dai na Rabi'u Musa Kwankwaso, mutane musamman masana suna ta sharhi kansu cewa ya ɓullo da wani sabon salo ne na siyasarsa a kakar zaɓe mai zuwa. A inda mutane ke ganin cewa idan ba a yi da gaske ba, ɗan takarar shugaban ƙasar ƙarƙashin jam'iyyar NNPP zai iya bawa wanda ake ganin su ne za su lashe zaɓe babbar matsala. Mun gode, ku danna mana subscribe da liking da share.